Bai kawo ba za ki ci ba. Kin sani, amma a nan ko me kike so za ki iya samu. Shawara nake baki, kar ki koma gidanku su yi miki aure, gwara ki zauna a nan.
Gaskiya Fiji, sai yau na tabbatar da baki da kirki wallahi. Woke kin fi so ta dawo mu zauna mu ci gaba da zaman barikin mala'iku suna tsine mana. To shi wannan abin da kike kira wahala shine samun ladanta. Duk abin da za ta masa lada Ubangiji yake rubuta mata da mala'iku. To ko ni nan da kika gani, ko da mai sharan masallaci ne zai zo ya ce yana so na, to wuf zan yi in bi shi a daura auren nan.
Ko?
Eh ha?
Ƙawata kenan, wallahi sai yau na daɗe tabbatarwa da kina so na.
Ok, ni ba na son ki kenan.
Ƙawata kenan, ki yi haƙuri. Ba wai haka nake nufi ba, da ni da ke da ita duk ɗaya nake ɗaukan mu, amma ki yi haƙuri. Ba na wai na ce miki wai ba kya sona ba, na san kina sona. Kawai amma ki haƙuri in na ɓata miki rai, don Allah ki yi haƙuri in na ɓata miki rai. Kin ji ƙawata? Ɗaya nake ɗaukan mu da ni da ku gaba ɗaya. Allah ne ya haɗa mu. Ko ba haka ba ne? Kuma ba a san ranar rabuwa ba. Ki yi haƙuri na ɓata miki rai.
Kun ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, sama ta kas. A kwana anai ba.
Baka da. Ina gajiya?
Alhamdulillah.
Lafiya lau gida?
Alhamdulillah.
Madalla.
Alhamdulillah.
Yawwa.
Yawwa. Nan ne da Allah ko gidan Alhaji Inuwa?
Nan ne.
Allah Sarki, Eh, Allah sarki.
Nan ne wallahi ni ne. Ni ne, ni ne. Ai ni ne.
Eh wallahi.
Eh, yawwa. Ya aka yi?
Ya to lafiya kalau.
Allah sa lafiya dai ko?
A lafiya lau.
To masha Allah.
Kwatance dama aka yi mu.
To.
Akwai yarka Fatima, ko nan ne gidansu?
A Fadima, Fadima. Yawa tana duniya, tana duniya.
Tana nan wallahi.
Allahu akbar, ni ne ubanta.
Ashe na gane kwatance.
Na ƙwarai kuwa.
Gaskiya ne.
Ai da nan layin kaf gidana ne fi kowanne tsawo.
Alhamdulillah.
Shi yasa koya ka shawo kwana in dai kace a gidan Alhaji a gidan ne.
Eh. Alhamdulillah. Allah sarki. To dama ainihin mun yi magana da ita ne.
Eh.
Muka samu magana ta fahimta sosai.
Da ita Fadima.
Eh.
To.
Muka yi magana cewar za ta dawo ainihin gida.
Eh.
Za ta yi istibra'i.
Eh.
Sai mu aure.
Da Da Fadima haba bawan Allah.
Allah sarki da ita. Eh, Allah sarki.
Haba bawan Allah. Fadima ta tafi karuwanci. Idan yarinya kamar wannan ka bata ka lokaci ga kake kyakkyawan siffa, kyakkyawan mutum da tsari, ga gemun ka rumi kamar na malamai, amma ka biyo Fadima karuwa, iska yarinya wace ni tsinewa.
Alhaji, wai ba yarka bace ne?
Ya wata ce, ana tsine mata.
La ilaha Subhanallah.
Ana tsine mata. Ba ta yanzu ba ta ibedi, ba ta sani giwa, ba ta sanya olu.
La ilaha.
Ga ta nan dai ita ce kwana nan kwana can ta abun nan haka ta haka. Yanzu nan naje ina gyaran mota ta taho inda Allah ta muke da sai ne wuf wani lokuta ta cikin uwa ta shige.
La ilaha illallah.
Yanzu nan na kama wannan ka biya mata.
Subhanallah. Ainihin Alhaji.
In Allah ya sa auren kake so akwai zuwa ka zo aka kanwata sai in baka ita ku kaura, amma ba ba.
Na ce ainihin Alhaji, shi duk mutumin da yawa Allah laifi, idan ya tuba gare shi ya koma ga shi, Allah ina karɓar sa.
Eh. Eh. Eh.
Ina gani ainihin Fatima a taimaka a karɓe ta, ta yi wannan istibra'i, a samu a yi wannan aure, don ina muradin aure ta.
Eh. Eh. Ce wa'azi ka zo kai mana kenan. Ka ce mai wa'azi ne. Ka ce mai shiga gida unguwa unguwa ne wa'azi ko? To nan mu an mana wa'azi an garga tun kan a kake mana wa'azi. Ban nan ƙofa gidan. Ko maka ihu billahi billahi allazi la ilaha illa huwa kaji dan yarinya. Tun mu aka Allah zikan Abubakar Gumi. Tun kan haife ka Abubakar Gumi ke mana wa'azi. Allah zikan Isa Waziri. Tun ga mai ya ga mana wa'azi. Ba ma wa'azin baya baya bayan nan ba. Na shaka.
Ka riga ka yanke hukunci tun daga can.
Kwarai ƙwarai kuwa.
Yawwa.
Wallahi kuwa.
Saboda ina tabbatar maka in ka zo ma ka gaya min, in dai har Fatima za ta tako cikin gidan nan, to tana shigowa kafar tana takowa, ni ko tawa na fita.
Allah ya sauke, ai ta dawo Ta dawo ina ce masa ai ba hali.
Bar maka gida.
Na ce sai dai akwai kanwa sai inda ita zaka nema, to shikenan sai ai.
Ka ce mai kuɗi ne ma.
A ba mai kuɗi ba ne, zubin aran ma ne da shi. Na ga zai riƙe sallah, zai riƙe sallah da salati. Na ce to bari in dan masa in yanke sa masa kanwa ko kuwa.
A to ni ba zan ba ustazu yata ba.
To ba wai ma ba ya saka tallanta ne. Ce maka da ina neman kai da ita? To zai ka ƙyale mu tunda ba neman kai da ke da ita ba, ko ce maka da ina gaji da zama da ita. Allah zai kawo mata inda za mu ci da cokali mu sha da kwalba.
Gaskiya.
Yawa ni ba zan ba wa talaka yata.
Wannan gaskiya ne hajiya. A ba komai.
Ah.
Ai ni hajiya Allah na tuba sai ki a barta ya ƙyale ta kaki ba ya ƙyale ta kurin. Ta banda me in ta riƙe sai mu ɗauko cokali mu cinye kayan mu tas. Hajiya.
Gaskiya.
Wallahi. Allah na tuba.
Ai ba zancen haka ba ne. Yawwa, Allah zai kawo mata da inda za a huta.
Amma ni dai ka sake da wannan zancen a baki na.
Yawwa.
Har annabi ba za a kuma yi ba. Insha Allah hajiya.
Magana ta
In Allah ya yarda ba za a.
Ba don rashin mutunci. Ni za ki wa rashin mutunci. Zo nan, zo nan. Wallahi sai ne miki rashin mutunci. Kuma ki ba da kuɗin da kike na nan gidan. Ni za ki wa rashin mutunci. Ni za ki wa wulaƙanci. Ni za a yi wa cin mutunci. Ni za a yi wa rashin mutunci. Ni za a yi wa wulaƙanci. Ni za a yi wa rashin mutunci. Ni za a yi wa rashin mutunci. Ni za a yi wa wulaƙanci. Wallahi ne su wayan saboda baki da mutunci. Ba kamil koko ba ko kamil fura ne. Duk garin nan ba mai gaya min in ci in ba Rarara ba. Duk garin nan ba mai gaya min in ci in ba Rarara ba. Ba kamil koko ba kamil kunu. Ki fita ki ban min gidana. Tafi.
Yanzu haka abban namu ya ce maka?
Haka ya ce.
Yanzu me ya mafita?
Mafita duk yadda Ubangiji ya akwai yadda ke za a samu mafita.
Ba ka da wata mafita Allah bai wannan shi ne.
Malam, tashi mu je ana neman ka police Idan muka je can kaji abin da ya faru.
Me ya faru?
Ofisa lafiya?
Sai in kike ƙara magana zan haɗa da ke in tafi da ki.
Wannan ban mai.
Wuce mu je. Wuce mu je wannan. Mutane zauna. Wuce mu je wannan.
Ba ki zauna ba ne? Bin sa zauna na faɗa ba ki zauna ba.
Kun ga gidan da ake holewa, eh sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, eh sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, eh sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, eh sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, eh sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa, eh sama ta kas. Da wance da wani suke kullawa, eh sama
Ke wane kalar sakarci kina zaman zaman asirin ki a rufe za ki je ki gayyato wani ustazu wai ya zo wai shi zai aure ki. Ya aure ki ko ya bata miki lokaci?
Wallahi da gaske yake, aure na zai ba ƙarya yake ba.
Tima, kalle ni da idan basira da Allah ya baki. Kin bani mamaki da na rufe ido ban ga kyan makanta ba. Kullum kina magana sai in ga kin yi shiru kin shiga damuwa. Ashe dama da wannan zaki bullo mana. To shikenan, na ji aurarsa zaki. Zaki auri ustaz. Shi kuma Abdul da ya zauna shekara da shekaru, wata da watanni, shine zaninki, shine jambakinki, shine ɗan kwalinki, shine abincinki, duk wani abu na rayuwa ya ɗauke miki, ya za a yi da shi?
Yau na ji wata irin magana. Aure na yake yi? Zaman fa saɓon Ubangiji nake yi.
Ha?
Shi bariki lokaci ne. Tun da ƙuruciyarki, ki tsaya ki mori rayuwarki, ki samu arziki, ki ci arziki, ki bar arziki inda yake. Kin gane ko? Tun kafin lokaci ya ƙure miki, Tima. Shawara ta gare ki kenan.
Ko yanzu har akwai wata more rayuwa a cikin saɓon Allah?
Kika ce, sai yanzu kika san zaman sabo kike? Sai yanzu kika san annabi ya faku? Eh? Na tambaye ki sai yanzu kika san Allah ya ce annabi ya ce? Bari in gaya miki, wallahi zaki jefa kanki a cikin rintsi, zaki jefa kanki a cikin wahala. Yanzu kike more rayuwa, yanzu kike jin daɗin rayuwarki, yanzu kike da ƙuruciyarki. Kina ɗaura aure shikenan kin shiga ni yasu. Wata nawa ne an sakwarkwatar da ke? Wata nawa ne an baki da jela? Ga mutane yanzu yawancinmu ba a tunani, ai ta zuba yaya, ba a san yadda za a kula da su rayuwa ba. A zubo yaya a titi, riri sai ta mutane kashi a kwata da safe. To irin wannan rayuwar kike so ki ɗauka?
Ko ma menene ya fi dai in ajiye na bariki a nan wajen, gwara in je in ajiye na auren.
Mandiya.
Ɗantani.
Ustazi ya canza mata tunani.
Ya canja mata tunani.
Mun ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas. Da matan banza ake.